Shekara 2022 daidai. Jinjina da yabo maras iyaka da kambamawa da bashi da iyaka ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya amince mana mu zam muna cikin waɗanda za mu ɗauki wannan azumi na wannan shekara 1443 after the migration of the Holy Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam from Makkah to Madina. Lallai dole mu yaba wa Allah, mu jinjina wa Allah, mu gode wa Allah da ya mana wannan alfarma ɗin. Da yawa sun so kwaɗayinsu ga Ramadana ya fi kwaɗayinmu ga Ramadana. Shauƙinsu na shigo cikin Ramadanan ya fi yadda muke da shauƙin mu shigo cikin Ramadanan. Tattali da tanadi na aikin lada da suka yi suka ajiye a gefe guda suna shirin su faɗo cikin Ramadana ya fi mu abin da muka shirya. Amma littafin ƙaddara ya bi kansu. Wasu ‘yan kwanaki kaɗan kafin Ramadanan suka tafi, wasu ma ajiya da hantsi suka tafi, wasu ajiya da yamma ana sauran ‘yan awanni a hangi watan, Allah bai rubuta musu shiga cikin watan ba. Wasu sun samu alfarman shiga cikin watan, an ga watan suna raye, amma Allah ta'ala bai kaddara musu su yi sahur ba, ballantana su ɗauki azumin. Amma duk da haka cikin yadda da ikon Allah, insha Allah za su samu alfarman ganin watan ko shiga cikin watan. To mu sai Allah ta'ala ya ga dama ya babu iko muka shigo cikin watan, kuma aka ɗauki azumin tare da mu, kuma ga mu nan mun kai yamma muna dab da za mu kai azumin insha Allahul karim. Gaskiya muna godiya wa Allah da ya mana wannan aikin. Banda Allah babu wanda zai mana wannan aikin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na biyu, inda ba don postin na national, JIBWIS national ba, da suka sa sunana a nan, to da ayyuka da yawa suna kaina wanda yanzu haka ina buƙatan hutu. To amma wannan ya sanya turawa da suka yi, wannan ya sanya muka ga babu laifi ko da wasu 'yan kwanaki ne ya zan an yi wa shugabanci biyayya, don mu 'yan izala ne na gaske. Saboda haka a inda aka mana umarni in bai saba wa Allah ba biyayya muke. Allah ya taimake mu. Su kan shugabanni na wannan masallaci da suka fahimci wannan matsalar kuma wannan lamarin suka ba da goyon baya da haɗin kai, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kan shi a rama da na yayi moshi da ana tsaka kuma ya amince, Malam Abubakar Aliyu, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da za mu ɗauka insha Allah alkarim, za mu bi a hankali, ba lallai sai mun kammale surar ba, amma za mu bi abin daki daki gwargwadon abin da Allah ta'ala ya ga dama ya san mana. Za mu ɗauki Suratul Rahman ne. Suratul Rahman, sura ta 55 cikin Alkur'ani mai girma. Na so in ɗauki wannan surar ne mu tattauna akai daidai gwargwado, saboda yawan karanta ta jama'a suke yi, da kuma kwaɗayin suran da jama'a suke yi, da shauƙin suran da jama'a suke yi sosai, ya yi yawa, ya kai matukan da suna da buƙatar, muna da buƙatar mu san wani abu na ma'anonin ayoyin da ke cikin wannan sura ɗin. Wato, ban mana fankama da cewa na san duk abin da suran ke ɗauke da shi ba, amma zan ɗan ba mu abin da dai na sani, insha Allahul Karim, na suran. Abin da kuma na gaza, to sai a nemi darussan sauran malamai kuma a yi ciko a can, insha Allahul Karim. Allah ya taimake mu. Wannan sura ta ce sura ta 55 a cikin Alƙur'ani mai girma. Babban abin da take karantawa, wato mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da sura take karantarwa bai wuce yin kidayen ni'imomin Allah wa bayi tun daga nan duniya, ni'imomin da Allah ya musu, har zuwa tashin alkiyama, ni'imomin da Allah ya yi wa bayi, da ya musu bayanin akwai azaba in mutum ya bijire, to nan ma ni'ima ce da Allah ta'ala ya yi wa bayi. A gaya ma idan kai ba daidai ba akwai fa matsala, to wannan kansa amma ni'ima. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu idan mutum ya kama hanya zai shiga cikin wani shago ya sata, Allah ya sawaka. Kafin ya shiga shagon, daga cikin ni'imar da aka masa, sai aka ajiye masa kamara tana ɗauko shi. Sai kuma aka ce masa, ka ba a hankali, akwai kamarori suna ɗauko hotonka. To wannan bayanin da aka masa ni'ima ce gare shi, da an ga dama sai a yi gum a bar shi, Idan ya je ya fada kawai sai a cafko shi, sai kawai ya ga azaba. To sai aka to wannan ni'ima ce a karanta mana cewa akwai azaba iri kaza a lahira, akwai azaba iri kaza a lahira. Wannan ni'ima ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana mu al'umman nan. Sannan bayan wannan Allah ta'ala ya yi mana ni'ima na karanta mana ni'imomin da ya tanada wa waɗanda suka masa biyayya a cikin gidan aljanna. Ajiyan da ya yi wa duk wanda ya bi shi, me Allah ya masa tattale, masa tanadi zai ba shi. Nan ma wannan ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana ita wajen karanta mana ita a cikin Alkur'ani ko kuma cikin suratul Rahman. Allah ya taimake mu. Tana ɗauke da ayoyi guda 77 ko 78 ko 79, idan gwargwadon yadda ruwayoyi suka dan sassaba. Ita ce sura ta 55 a cikin Alkur'ani in ka ɗauko kirge tun daga Fatiha, abun nan suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul Nisa'i, suratul Ma'ida, suratul An'ami, A'rafi, Anfali, At-Tauba, Yunus, Hudu, Yusuf, Ra'adi, suratul Ibrahima, suratul Hijri, suratul Nahl, suratul Isra'i. To zaka iso in ka ƙirga na 55 zaka iso kan suratul Rahman insha Allahul Karim. Allah ya taimake mu. Ba zan cika ku da bayanai ba, bari mu shiga cikin suran kai tsaye insha Allahul Karim. Malam ya Allah ta'ala ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن.
Jazakumullahu khairan. Kaji ma da kalmar Allah ya fara ba da Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce Ar-Rahman, Allah mai rahama, Allah mai rahama. Kalmar Ar-Rahman suna ne daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma siffa ce daga cikin siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato Allah ta'ala yana da tsananin kyauta, ɗabi'arsa ce yin kyauta ɗin, kuma kyautan wa kowa da kowa, musamman a nan duniya, wa kowa da kowa, ya ba wa musulmi ya ba wa kafiri. Rahamaniyar Allah ta mamaye kowa da kowa baki ɗaya. Yana da tsananin kyauta ainin shi a ɗabi'arsa babu rowa. Shi yasa in kaga Allah bai baka ba, to ya kamata ka fahimci wasu abubuwa manya guda huɗu game da Allah Tabaraka wa ta'ala. Na farko, ka gane Allah ta'ala ya san halin da kake ciki. Na biyu, ka gane Allah ta'ala ba wai talauci ne ya masa yawa har ya ga ya kamata ya hana ka ba. Na uku, ka gane Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ka sanin kanka, ya fi ka sanin abin da ya fi alkhairi a gare ka. Na huɗu, ka gane Allah mai tsananin kyauta ne sosai. Tun da ka ga bai baka ba, to lalle akwai dalili, wata hikima ta musamman da ta hana Allah ta'ala ya baka. Saboda haka Allah mai rahama ne, Ar-Rahman mai rahama ne. Shi yasa daga cikin sunayensa akwai Ar-Rahman din. Ina jin a cikin suratul Isra'i kafin ka isa kan boda, Allah ya ce qul ud'ullaha.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Jazakumullahu khairan. Allah ya ce qul, ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ud'ullaha, in kun ga daman za ku yi addu'a ku ce ya Allah, aw ud'ur Rahman, ko kuma ku kira sunan Ar-Rahman ku ce ya Ar-Rahmanu. Kowanne kuka yi ayyan mata da u, kowanne kuka kira cikin sunayen, ko wannan ko Allahu ko Ar-Rahman, kowanne falahul asma'ul husna. Shi Allah yana da sunaye mafiya kyau waɗanda suka fi kowane suna kyau. Saboda matsayin wannan suna na Ar-Rahman, kusan in ka ɗauke Allahu a cikin Ƙur'ani, babu sunan da ya maimaito a cikin Ƙur'ani kamar Ar-Rahman. Kuma a mafi yawan lokaci idan Allah ya kira, in zai lissafa sunayensa da yawa, in ya kira Allahu to ba wani suna baya zuwa sai Ar-Rahman. Allah ta'ala ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu.
الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Kaji abin da ya ce, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, shine Allah wanda babu wani abin bauta da gaskiya sai shi, alimul ghaibi wash shahada, shine masanin abin da ke ɓoye, shine masanin abin da ke bayyane. Huwa ar-rahmanur rahim, shine kadai ar-rahmanu, shine kadai ar-rahmanu bil ma'rifa, ba mai ɗaukan wannan sunan sai Allah. Shine ar-rahmanu, shine kadai mai yawan kyauta, ar-rahimu kuma shine kadai mai jinkai. Allah Tabaraka wa ta'ala kenan.
To shi yasa wannan siffa din da yawa mala'iku ma sun masa jinjina da wannan sunan a cikin Alkur'ani mai girma, suka masa kirari da wannan suna ta kalman Ar-Rahman. A cikin Suratu Ghafir Allah ta'ala ce alladhina yahmiluna al-arsha wa man
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا ربنا.
Saki iya kuri. Alladhina yahmiluna al-arsha.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Jamil jiddan.
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Allah ya kara ma albarka malam. Allah ta'ala ce alladhina yahmiluna al'arsha, mala'ikun da suke fadan Allah suke ɗauke da al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa man haulahu, da waɗanda suke kewaye da al'arshin. Bayan waɗancan mala'ikun da ke ɗauke da al'arshin Allah kenan a fadan Allah akalla akwai mala'iku wanda suke nau'i biyu ne. Nau'in farko su ne waɗanda suke ɗauke da al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Nau'i na biyu su ne waɗanda suke kewaye da al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, su ba suna ɗauke da al'arshin ba ne amma suna gurin manyan fadawan Allah kenan a cikin fadawansa, waɗanda suka fi kowa iya kirari wa Allah Tabaraka wa ta'ala, suna gurin suna subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhu, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhu, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war. Ka san kai daga jin wannan kirarin, ka san babu wanda ya cancanci a kira shi da wannan siffan da wannan kirarin baicin Allah Tabaraka wa ta'ala. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhu, subuhun wanda ya kai matuƙa wajen tsarkaka daga dukkan nakasa, ya kai matuƙa wajen tsarkaka wajen cika da kamala, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Quddusun wanda ya kai matuƙa wajen tsarki daga dukkan dauɗa, daga dukkan datti, daga dukkan nakasa, daga dukkan wani halin tir, halin wus, duk wani hali da za a ce kash bai kamata ba, Allah baya cikin wannan halin. Rabbul mala'ikati, ubangijin mala'iku, wa ruhu, da mala'ika Jibrilu gaba ɗaya. Saboda haka wa'annan mala'ikun masu wanda suke ɗauke da al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma wa'anda suke gefen al'arshin Allah, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi tare da godewa Allah mahaliccin su, wa yu'minuna bihi, suna ƙara imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yastaghfiruna lilladhina amanu, suna masu istighfari wa masu imani. Yana daga cikin falalan imani, kamar yadda malam abin da malam Fauzan ke ba da jawabi, na daga cikin falalan imani idan mutum ya yi imani ya shiga cikin list ɗin mala'iku, list ɗin da ke gurin mala'iku a fadan Allah suna roƙa masa Allah gafara. Imma suna roƙa wa muminai gafara gaba ɗaya bil jumla, cewa ya Allah dukkan muminai ka gafarta musu. Imma kuma suna kiran sunayen muminan da sunayensu ɗaya bayan ɗaya saboda bambancewa tsakanin matakan imani. Bai kamata a haɗa wani da wani ba a cikin suna. Ai annabawa daban suke, manzanni daban suke, sahabbai daban suke, to bai kamata a yi musu kuɗin goro da irinmu irinmu a cikin kalma guda ba. Saboda haka wane da wane da wane ka gafarta musu ya Allah, har zuwa kan irinmu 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 a gafarta mana ya Allah, har zuwa wasu, har zuwa wasu, har zuwa kan wanda watakila shi imaninsa shine kaɗan, shi ma dai mala'ikun za su ambace shi suna cewa ya Allah gafarta masa. Babu shakka masu imani sun samu tagomashi gurin Allah da har Allah ya ajiye wasu halittunsa aikinsu kawai shine roƙawa masu imani gafara. Ya Allah ka ƙara nagata mana imaninmu ya Allah. Saboda haka wa yastaghfiru lil ladina amanu, abin da ya kawo mu wannan ayar magana ar-rahman, magana rahama. Rabbana suna cewa ya Allah wasi'ta kulla shay'in rahmatan, ka mamaye komai da rahamarka ya Allah, wa ilman, ilminka ya mamaye komai ya Allah, kana cike da ilimi, kana cike da rahama ta kowane ɓangare ya Allah, iliminka ya kai matuƙa, rahamarka ta kai matuƙa ya Allah. Babu wanda ya isa ya ba da bayanin wani abu na rahamarka sai dai abin da bai taka karya ba, abin da zai ba da bayani akai. Wannan gaskiya ne. Ni'imar Allah, rahamar Allah ba ta kiran yiwa. Haka Allah ya faɗa gurare guda biyu cikin suratul Ra'di, idan ba a matsayin kuma suratul Nahl. A cikin suratul Nahl Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, yani wa in ta'uddu rahmatallah, Inda za ku ce bari ku kidanye ni'imomin da Allah ya muku, rahamomin da Allah ta'ala ya muku, ku lissafe su, la tuhsuha, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Yanzu zuwa yanzu kawai da ka tashi da asubahi zuwa yanzu, rahama da Allah ya ma ta numfashi kawai da ka shigar ka fitar zuwa yanzu, ka shigar da nawa, ka fitar da nawa? Akalla suka ce a minti ɗaya normal mutum ya shigar ya fitar su 15, wanda yake normal ne. To kuma wani zaka samu normal ɗin ne, amma nashi yakan ɗan haura wannan, yakan kai a minti ɗayan ya shigar ya fitar su 20, wani kuma ƙasa da haka. Daga tashinka da asubahi zuwa yanzu, so nawa ka shigar, so nawa ka fitar? Wannan kawai da Allah ya barka da wannan kawai, in ya ce zai tuhume ka da wannan a gabansa ran tashin alkiyama cewa ina bukatan aikin da ka masa ya biya wannan ni'imar ko wannan rahamar, waye zai iya biya? Akwai cikin mu? Babu, wallahi babu, wallahi babu, babu, babu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana, lalle mutum la zalumun kaffar, wallahi azzalumi ne kuma mai yawan kafirci ne. Mutum ya kai matuƙa wajen zalunci kuma ya kai matuƙa wajen butulci wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka suna cewa rabbana wasaita kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladina tabu. Ya Allah, suna ce su mala'iku suna cewa ya Allah, duk wanda ya tuba ka gafarta masa ya Allah. Kowaye in ya tuba ya Allah gafarta masa ya Allah. Kaga wannan na daga cikin abin da ake buƙata mutum ya fahimta dan ya kwadaita da shi zuwa ga tuba zuwa ga Allah. Da ka zo kana tuba kana astaghfirullah wa atubu ilaihi, kana cika sharuɗan tuban nan guda uku zuwa huɗu, barin laifin, niyan ba za ka sake komawa kan laifin ba, sannan ainihin abin nan nadaman me yasa ma kai laifin, idan da hakkin wani ku warware, da kayi wannan to ba kai kaɗai ba, mala'iku a fadar Allah suna cewa ya Allah, wannan mutumin ka gafarta masa ya Allah. Wattaba'u sabilaka, bayan sun nemi gafararka ya Allah, sun bi hanyarka ya Allah. Wa qihim azabal jahim, ya Allah ka kare su daga azaban babban wuta ya Allah. To wannan mala'iku sun roki Allah, suna masu roƙon Allah ya zuba mana rahamominsa, sannan bayan wannan ya gafarta mana ya Allah, ka sa muna cikin wa'annan ya Allah. Kaga wannan kalmar ar-rahman ɗin nan lallai kalma ce babba. Wato bayan Allah ya saukar da rahamarsa, kuma mala'iku suna roƙon Allah ya ƙara saukar da rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa rahamar Allah ta zan tana da faɗin gaske ta ko'ina baki da ya haƙuri da ni. Idan ka dubi, ina tsammanin can cikin suratul Rumi haka ne, can kafin ka isa shafin da ke jikin boda za ka yi kitibis da kalmar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da bayani cewa Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه فيبسطه في السماء كيف يشاء، فيبسطه في السماء كيف يشاء، ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
fayabsutuhu fis sama'i wa yaj'aluhu kisafan fa idza asaba bihi man yasha wa in kanu min qabli an yunzala alayhi
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليكم من قبله لمبلسين.
Sake wannan ayan, wa in kanu
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
To kai so gurin.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala daga cikin abin da ya lissafa mana a matsayin rahama ne, kuma dole mu yadda wannan din na cikin rahamomin Allah Tabaraka wa ta'ala, saukar ruwa daga sama, wanda da wannan ne al'umma take rayuwa, da wannan ne ba al'umma mutane kadai ba, dukkan halittu suke rayuwa baki ɗaya. Idan Allah ya saukar da ruwansa daga sama, da wannan ne dabbobi suke ci su rayu, da wannan ne tsuntsaye suke ci su rayu, da wannan ne kwarika suke ci su rayu, da wannan ne kuma mutane suke ci. Su mutane su sukan je su yi noman ne ma don su ci su rayu ai.
Saboda haka Allahu alladhi yursilu riyaha, Allah shi ke aiko da iska, fatuthiru sahaban, iskan nan sai ta motsa giragizai inji Allah, fayabsutuhu fi sama, sai Allah ya shimfida girgijen nan a sararin samaniya, kaifa ya sha'u, yanda ya ga dama, wa yaj'aluhu kisafan, ya dora wani girgijen akan wani girgijen, fatarar walqa yakhruju min khilalihi, sai kaga ainihin tsawa da kuma walqiya na fitowa a tsakanin wayannan giragizai guda biyu da aka dora wannan akan wannan. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, idan Allah ta'ala ya ga dama ya samar da ruwan ga wanda ya ga dama cikin bayinsa, in ya ga dama a haɗa ruwan a cikin garin Bauchi, a ɗauki ruwan a kai Filato a je a zubar, ganin daman Allah ne. In ya ga dama namijin girgijen a turo shi daga Kaduna, macen girgijen a turo ta daga ainihin daga Adamawa, a haɗa su a nan Bauchi su yi barbara, bayan sun yi barbara sai kuma a ɗauki ruwan a tafi a je a zubar a Katagum, ganin daman Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Saboda haka a guri sararin samaniyan kayansa ne, giragizan bayinsa ne. Saboda haka yana haɗa ruwan a inda ya ga daman ya haɗa ruwan, kuma ya zub da ruwan a inda ya ga daman ya zub da ruwan. Ya salam. Wannan ya sanya kenan Allah ta'ala yake son bayi zama masu rahama, masu jin kai da tausayi, dan ya zama na tausayin Allah na sauka gare su. Saboda haka fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, ba wai lalle ba ne in an hada girgizan a nan garin wai a saukar da ruwan a nan gurin, a'a, saukar da ruwan alaban yasha'u min ibadihi ne, a bisa wanda ya ga dama ne cikin bayinsa. Cikin bayin nan nasa wanda ya ga dama, imma ya zama mutumin kirki, in ya ga dama ya zama mutumin banza, amma dai shi Allah ya ga dama ya saukar da ruwan a gonan wani bawan Allah. Suka ce daga cikin abin da kan jawo rahamar Allah ta ruwan sama ta sauka a cikin gonan mutum, akwai idan mutum ya yi noma ya zama mai tausayi, ya zama mai ba da in ka ɗiba ka ɗan sama wasu. Yana daga cikin abin da kan sa Allah ta'ala ya saukar da ruwan sama a cikin gonanka. In ka ga an yi fari a gonanka, to jarabawa ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma in dai za a yi ruwa to za a yi a gonanka. Al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya fi da wani hadisi, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ke cewa cikin waɗanda ke gabaninku wani bawan Allah yana cikin daji, yana cikin tafiya, kawai sai ya ji ruwa abin nan girgije na rugugi, irin rugugi da girgije ke yi ɗin nan yadda kasan ainihin manya-manyan tifa suna yawo. A cikin wannan rugugin sai ya ji wata magana a cikin wannan girgijen. A maganar ana cewa a je a shayar da gonan wani, ana cewa iski hadiqatu fulan, a shayar da gonan wani, a shayar da gonan wani. Wannan mutumin ya ce sai ya ga, manzon Allah ce sai mutumin nan ya ga an saukar da ruwan akan dutse gunda ma babu gona. Shi wancan da ya ce ana cewa a shayar da ruwa a gonan wani, sai ya haura kan dutsen, ya ga sai ya ga ina ne ruwan ya sauka, ya gangara ƙasan dutsen, sai ya ga ruwan da ya sauka akan dutsen ya tattaru, ya bi ta wani kwari da ke kan dutsen ya sauka har zuwa gonan wani mutum. Shi mutumin ba a gonansa aka yi ruwan ba, akan dutse aka yi ruwan, amma an yi ruwan saboda gonansa. Ya salam. Ba maki biyayyarsa wa Allah Tabaraka wa ta'ala ta kai matukan da shi Allah ba ya san ruwan ya jika shi. ‘Yan wasu suna kan dutsen ruwan ya dake su, wannan damuwarsu ce, amma dai ba don su aka yi ruwan ba, ga wanda aka yi ruwan saboda shi can. Saboda haka shi wannan bawan Allah ya sauka, ya je ya samu wancan mai gonan yana cikin gona, yana riƙe da ‘yar ƙaramin fartanyansa a cikin gonan, yana ɗan amfani da ita wajen bawa shuka dama su wuce, abin ruwa dama da shiga tsakanin kunya da sauransu. Yana zuwa suka gaisa, ya ce masa mutum, ya ce masa bawan Allah, me sunanka? Ya ce sunana wane. Ba faɗa mana asalin sunan nasa ba. Da ya faɗi sunan, sai shi wannan mutumin da ya biyo ruwan tun daga kan dutse, tun daga bayan dutse, ya ji ai wannan sunan ne ya ji ana ambata a cikin girgijen da ya saukar da wannan ruwa. Ya ce bawan Allah, da Allah me kake yi har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ya ambace ka, ya ce a yi ruwa ne saboda gonanka, kai kaɗanka, duk sauran jama'an gari kowa ya fari amma banda kai, gonan kowa ta bushe amma banda gonanka, yau kowa ya ciji yatsa saboda bai da ruwa a gonansa amma kai banda kai, wai me kake yi? Sai ce eh to ni dai na san abin da nake yi shine idan aka yi ruwan sama na samu amfanin gona, nakan raba gida uku, gida ɗaya na amfani na, gida biyu kuma gida na biyu in ba wa jama'a, gida na uku in raba shi gida biyu a aje na iri, gida ɗaya kuma in sayar saboda amfanin abin nan yau da gobe. Ya ce yawa, shi yasa kaga da ya rahama wa wasu sai Allah ya masa me? Sai Allah ya masa rahama shi ba. Da ya tausaya wa wasu ya yi aran sunan Allah na Ar-Rahman, sai shi ma Allah ya masa rahama. Wannan ta ce maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa waɗanda suke kan ƙasa, wanda ke sama ma ku yi amfani da kalmar Rahman nan na Allah, ku ma ku zama masu rahama wa bayi, sai Allah ya tausaya muku. To saboda haka Allah ta'ala ya ce sai ga ruwan sama ya sauka, fa idahum yastabshirun, sai ga jama'a suna farin ciki suna munna saboda isowar ruwan sama. Wa in kanu min qabli an yunzala alaihim, duk da cewa su jama'an sun zan gabanin ruwan ya sauka a kansu, min qablihi gabanin isowar ruwan, lamublisina sun ma ɗebe tsammani, suna ganin anya anya anya, ana ganin kamar ruwan ya dan matsa, ana ganin kamar fari ya shigo. To sai Allah ya saukar da ruwa kawai, ruwan ya kawo agaji a dying minute. Abin da ya kawo mu wannan ayar, wannan gurin da Allah ya ce fanzur ila athari rahmatullahi, ka kalli gurbin rahamar Allah. Ashe ruwan sama rahama ce daga Allah tabaraka wa ta'ala. Ruwan sama rahama ce daga Allah tabaraka wa ta'ala. Kaifa yuhil arda ba'da mautiha, yadda Allah ke rayar da ƙasa bayan ta riga ta mutu. Inna zalika la muhyil mauta, lalle shi Allah wallahi mai rayar da matattu ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah tabaraka wa ta'ala akan komi shi Allah mai iko ne. Allah akan komi mai iko ne. Allah ta'ala ce Ar-Rahman, Allah shine babban sarki mai rahama. Annabi Musa alayhi salatu wasallam lokacin da yake wa'azi wa Yahudawa a cikin suratul A'raf, yana daga cikin kalmomin da ya jinjina wa Allah da su kan aya ne. Allah ya ce wa kutub lana fi hadhihi dunya hasana.
اكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Sai ya ce Allah ya saka ba da alkhairi. Annabi Musa yake roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ce waktub lana fi hadhihi dunya hasana, ya Allah ka rubuta mana samun mai kyau a nan duniya. Abin da ake ce mishi mai kyau na nan duniya shine duk abin da zaka yi mu'amala da shi ya ɗauke maka rufin asirinka, sannan bayan wannan kuma ba a samu matsala da kai ba a gaban Allah ta'ala, wannan sunansa hasana. Wa fil akhirah, a lahira ma ka bamu mai kyau ya Allah, shine ka bamu aljanna ya Allah. Inna hudna ilayka ya Allah, mun dawo zuwa gare ka, mun tuba zuwa gare ka. Da Annabi Musa ya roki Allah cewa Allah ya ba da hasana a ta duniya da lahira, ya ba da aljanna, qala sai Allah ya ce azabi usibu bihi man asha, azaba ta ina saukar da ita ga wanda na ga dama in saukar. Eh, wanda ban ga dama ba in yayi laifi sai mu buɗa masa hanyar tuba sai ya tuba. Wa rahmati, amma ka sani ya kai Annabi Musa, rahamata wasi'at kulla shay'in, ta mamaye komi. In ana maganar rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, kun san matsalar da muka samu a rayuwa, wato ba ma son kidanya rahamar da Allah ya mana, bare mu gane yana bin mu bashi. Kullum kidayar da muke yi wa Allah tsakaninmu da Allah Tabaraka wa ta'ala shine jarabawa, mummunan jarabawa da ya samu a ciki. Mutum zai yi ƙirga ya yi rashin lafiya sau nawa manya-manya, amma in aka ce masa ka babu bayanin manyan kyautan da Allah ya maka, ya yi watsi da su.
Ba ma yi wa Allah adalci. Idan ka kalli wasu, Allah ya ba su rahama, ya ba su ni'ima, kana ta ganin kai me yasa ba a maka ba, kai me yasa ba a baka ba, kai me yasa ba ai kaza ba. To kuma sai ka ce lokacin da yake raba rashin lafiya me yasa bai saka ciki ba? Haka ne ko ba haka ba? Wani Allah ya bashi babbar mota, kana cewa me yasa ba a baka ba, me yasa ba a baka ba, me yasa ba a baka ba, me yasa ba a baka ba. To kuma wasu suka yi hatsari aka yanke musu kafafu, me yasa baka ce ya Allah me yasa baka sana cikin wayancan mutanen ba? Ko mun gane yaran? Idan da a ce jama'an da suke cikin wahala wanda Allah ya sanya su cikin jarabawa na tasku a duniyan nan su suka fi yawa sama da wanda suke enjoying ni'imomin Allah a matakai daban-daban daban-daban daban-daban. Na rantse mana da Allah da babu wani Allah in ba shi ba, da duniya ba za ta zaunu ba. Ba za ta zaunu ba. Ka ɗauko tun daga Inkil ka yi har zuwa Gombe Gate, waɗanda suke samun abinci su ci koda su ɗaya ne a yini su suka fi yawa. Su suka fi yawa. Haka ne ko ba haka ba? Amma waɗanda suka fi complain cewa suna cikin matsala su suka fi yawa kuma har yanzu. Ya ba mu mu cinye, mu shanye, sannan kuma mu ce har yanzu ya sanya mu cikin matsala. Sai mu ya salam. Allah ka buɗa mana zukatanmu mu gane ni'imomin da ka mana ya Allah, mu gane rahamar da ka mana ya Allah. Saboda ka ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahamata ta mamaye komi ya Musa. Rahamana tana da girma sama da girman komi ya Musa. Wa rahmati wasi'at kulli shay'in fa sa'aktubuha, zan rubuta rahamar tawa lil ladina yattaquna, musamman zan keɓance rahamata ga waɗanda suke da tsoron Allah. Lil ladina yattaquna wa yutuna zakata, kuma suka ba da zakka inji Allah. In kana son rahama ta cin maka, rahamar Allah ta cin maka, na farko ka zama mutum mai takawa. Ka zama mutum mai takawa. Sai na Aliyu Allah ya kara masa yadda aka ce menene attaqwa, ya ce shine jin tsoron Allah, yin aiki da alqur'ani. Haka ne kun alkhawfu min aljalil wal amal bit tanzil, da yin aiki da alqur'ani, na'am, da kuma tsoron yin jin tsoron mummunan ƙarshe. Mutum ya riƙa taka tsantsan kar yayi mummunan ƙarshe. Wa rahmati wasi'at kulli shay fasaktubu hadil ladina yattaquna wa yutuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun, kuma su ne waɗanda suka zan da game da imanin mu suna masu imani inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Rahamar Allah tana da faɗi. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, lokacin da mutumin nan ya zo yayi abin da yayi a masallacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, yayi bawali duk Madina gaba ɗaya bai ga inda zai bawali ba sai masallacin Annabi. Ba fa wani masallaci na Ibrahim ba kowa ko wani masallaci, a'a, masallacin Annabi gaba ɗaya gunda mala'ika Jibril ke kawo ziyara, nan ya ga ya kamata ya je ya bawali, ba masallacin angonku ba. Ya je cire al'aurarsa ya cilla tsarinsa. Annabi na kallon sa sallallahu ta'ala sallam. Suka tashi za su kai masa farmaki su masa casu, manzon Allah ya tsaye da su, su bar shi. Domin da sun je to sai ya raba bawalin a sauran ɓangaren masallacin da ba su samu nasu rabon ba, kuma su ma ya musu fentin bawalin a jikinsu. Sai ku bar shi. Ya kammale bawalin sa karan kaf, sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce ku ɗebo ruwa ku zuba. Ba wai kai je ka ɗebo ruwa ka zuba ba, je ku ɗebo ruwa ku zuba. Suka ɗebo guga guda da ruwa suka zuba. Sannan sai manzon Allah ya kira shi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya masa bayani, kaga masallaci bai kamata, bai dace ba a yi wani abu a ciki sai kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, kaji eh shikenan tashi ka tafi. Ya hau kan abin hawansa, ya ji ya zauna da kyau, ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan.
A wata ruwaya ce wala tushrik fi rahmatina ahadan. Ya Allah, wannan da kace kai ar-rahmanu ne, to ka tattaro ka ba mu ni da Muhammadu kadai. A to ya ba ya ga za ka riya masa wuya, manzon Allah ya hana ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ya Allah, ni da Muhammadu kadai, sauran banda su. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a wasu ruwayan ya ce ataquluna hadha adallu am bi ghairihi, shin kuna ganin wannan din shi ya bata ko akwai wanda bi shi bata? Alam tasma'u ma qala, ba ku ji me ya ce ba? Qalu bala, suka ce mun ji ya manzon Allah, mun ji me ya ce ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Qala, sai manzon Allah ce laqad hadarta rahmatan wasi'atan. Manzon Allah ce a kira shi. Da ya zo sai manzon Allah ce sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce ai ka takaita rahama mai faɗi. Rahamar Allah dai kaɗan Allah ya ba mu, mu kai sa ina? Mu kai ta ina? A yanzu yadda kake a unguwan nan, sai garin Allah ya waye, da ka tashi da safe lokacin kiran sallah masallaci yayi, kaji ba a kira sallah ba. Karfe 5 saura kwata ba a kira ba, 5:30 ba a kira ba. Ka kamo hanya ka zo masallaci, ba kowa a masallaci. Ka kira sallah babu wanda ya zo. Kai sallah kai kaɗai ka fita. Kaga duk anguwan babu kowa, kai kaɗai. Ga gidaje, rahama ce ko ba rahama ba? Ga motoci, rahama ce ko ba rahama ba? Ga abinci, rahama ce ko ba rahama ba? Amma kai kaɗai ne kawai. Anguwan za ta zaunu? Za ta zaunu? Ashe kenan rahamar Allah faɗinta ta kai ga matsayin in aka tara mutum ɗaya ba zai iya ba. Wallahi ba zai iya ba, ba zai iya ba, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Saboda aka ce ka takaita abin da yake mai faɗi ne. Rahamar Allah tana da faɗi, shi yasa ya zuba masu cin rahamar suna da yawa. Tana da faɗin gaske. Rahamar Allah kenan. Eh, Allah ka ba mu ikon fahimtar girman rahamarka ya Allah. Shi yasa Allah ta'ala yake gaya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a can cikin ina jin suratul an'am ne, Allah ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum.
جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Na'am. Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, manya ne, masu dukiya ne, ko talakawa ne, in dai suka zo maka to kowanne ka karɓe su da fara'a da ainihin walwalan fuska. Faqul salamun alaikum, ka ce musu amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, abu da kawo wannan ayin kenan. Allah ta'ala ya wajabta wa kansa yin rahama. Ya wajabta wa kansa yin rahama. Wato idan ka dubi rahamar Allah da azabar Allah, ka dubi alkur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaiɗaikun laifi ne Allah ya ce ya wajabta wa kansa yin azaba, amma rahamarsa a nan duniya ya wajabta wa kowa ya samu rahamarsa. In an je lahira duk wanda ya imani Allah ce ya wajabta wa kansa, shi wannan mai imanin Allah ya bashi rahamarsa. Imma ya samu rahamar gaba ɗaya complete daga farkon daga isansa lahira ya tafi aljanna kai tsaye, Allah ka sanya mu cikin su. In ma kuma wata kila laifinsa ya dan ja masa wasu ƴan matsaloli, daga bayan rahamar ta cin masa ya samu aljanna. Amma dai duk wanda ya ja lahira yana da imani, to ƙarshe rahamar Allah za ta masa mamaya ya zauna a aljanna. Nan duniya da mutum mai imani da wanda bai da imani, kowa sai da ya ɗasana, ba ɗasana ba, ya kwankwada daga rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kataba rabbukum ala nafsihi rahama annahu man amila minkum su'an, duk wanda yayi ba daidai ba daga cikin ku, bi jahalatin, ta hanyar wauta, thumma tabu min ba'dihi, to bayan wannan kuma sai tuba, wa aslaha, kuma ya gyara ɗabi'unsa, to fa annahu ghafurur rahim, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne mai jin kai, Allah mai gafara ne mai jin kai. Ya tabbata a hadisin da al-Imam Ahmad rahmatullahi alaihi ya fidda shi, na'am, a cikin Musnad ɗinsa, Ina jin a juz'i na 5 shafi 411, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa lamma qadallahu al-khalqa, yayin da Allah ta'ala ya kammala halittu, wato ya kammale halittu, ya kammala kaddara ta halittu gaba ɗaya, ya zuba dukkan halittun da zai zuba a bayan Annabi Adamu, ya zuba dukkan halittu na aljanu a gurin Iblis, ya gama komai na plan ɗin halittunsa. To kuma kataba fi kitabihi, Allah ta'ala ya rubuta a cikin littafinsa. A wata ruwayan fi kitabin fa huwa indahu, ya rubuta a wani littafi wanda littafin na gurin Allah shi kaɗansa. Bai ba wa kowa ganin abin da ke cikin littafin ba, amma me yake cikin in fawqal arshi, littafin na gurin Allah a saman al'arshin Allah. Allah ya ce inna rahmati, lalle rahamata, galabat gadabi, tarin jayi fushina, tarin jayi fushina, tarin jayi fushina. To kun ga da wannan kenan ya sanya manzon Allah ya dinga ba da bayani sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa mu zan masu rahama da tausayawa jama'a, shi ma Allah sai saukar da rahamansa zuwa gare mu sai tausaya mana. Na yi tsammanin za mu iya shiga aya ta gaba, to amma lokaci ba zai ba mu dama ma mu shiga aya ta gaba, duba da cewa akwai program da za a gabatar a yanzu insha Allahul Karim da aka saba gabatarwa a kowane abun nan, a kowane Ramadana a daidai wannan lokaci din. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka da alkhairi a abin da muka faɗi. Gobe in Allah da za a yi darasin, jibi ma za a yi darasin, kwanaki uku dai a sati insha Allahul Karim, Asabar, Lahadi da kuma Litinin in Allah ya yarda. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم أعنا ولا تعن علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصر من نصرنا ونصر الإسلام والمسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والله أعلم. والسلام عليكم.